أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya mai tarin yawa kuma marar iyaka ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan maraice na Talata 9 ga watan Ramadan a shekara ta 1440 a lissafin hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, wanda kuma shi ne 14 ga watan 5 a shekara ta 2019 a lissafin da ake kira miladiya. Aya ta 190 daidai a suratu Ali Imran. يقول الله تبارك وتعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Lalle a cikin sha'anin halittar sammai da ƙasa, da ana nufin ƙasan ma adadinta, da dama al'ada ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya saba Ƙur'ani ambatan samawat jam'i, al'ardu kuma a faɗe shi mufrad, duk da cewa adadin ƙasai ɗin shi ma kamar da ake faɗi a Hausance shi ma bakwai ɗin ne kamar da ya zo a suratul Talaq, wa min al-ardi mithlahunna. To lalle a cikin halittar wannan manya-manyan halittu na Allah subhanahu wa ta'ala, wa ikhtilafil layli, da kuma abin da ke cikin sassaɓawar dare da yini, to waɗannan abubuwan a cikinsu la'ayatin, lalle akwai ayoyi li'ulil albab, ga ma'abuta hankula, masu hankali, masu tuntuntuni da lura da fahimta da ganewa. To ina ga iya nan ɗin za mu tsaya kafin mu je kan siffar su a waɗannan bayin Allah ma'abuta hankula. Wannan aya da waɗannan ayoyi da suka biyo bayanta, ayoyi 10 na ƙarshen suratu Ali Imran, Daga aya ta 190 zuwa aya ta 200, wadda ita ce aya ta ƙarshe. Wannan sura dama ayoyinta 200 ne cif. Waɗannan ayoyi suna cikin manya-manyan ayoyi, kamar da dukkan ayoyin Allah dama manya ne, amma waɗannan suna da wani abu na daban da umarni da ya biyo cikinsu, ko ta siffa da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta masu hankali ɗin nan da cewa su ne masu ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suna cewa kaza, suna cewa kaza, suna lura da halittar Allah, suna tafakkuri, suna tunani. Sun siffantu da wannan siffa ta yin tunani. Kuma yin tunani ɗin nan umarni da shi ya zo a wurare da yawa, ko umarnin a yi, ko tambayar me yasa ba a yi, ko tambayar mutane me yasa ba kwa yi, ko gwale waɗanda ba sa yi. Duk wannan ya zo a sigogi daban-daban a cikin Alƙur'ani. Ko dai ya zama wajen bayanin haka ɗabi'ar ɗan adam take, ga yadda ya kamata ya zama, ya zama mai hankali mai lura, ko kuma bayanin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, yadda ya halittarsa, ya sanya mana wannan halitta mai tsari wanda ba kuskure cikin gininta. Mu riƙa lura da haka don mu ji tsoron Allah, mu ga girman waɗannan ayoyi, wanda girman ayoyin zai nuna mana girman wanda ya yi ayoyi. Ayoyi a nan abin da ake nufi dama al'ayatul kauniya, wato ayoyi na halittar Allah. Shi yasa ya faɗi inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Ayoyi da suke magana akan tafakkuri suna da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul hajji yana cewa afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Shin mutane ba za su yi tafiya ba ne a cikin ƙasa, ya zama cewa suna da zukatan da suke hankaltar abubuwa da su, mana su duba abubuwa, su yi amfani da hankalinsu wajen gane asalinsu, wajen bibiyar da kuma ɗaukar izina na yadda Allah Maɗaukaki ya halicci abubuwa ɗin, ko kuma ya zama suna da kunnuwa da suke ji da su? To sai Allah ya ce dama ai idanu ba shi ne yake makancewa ba, amma zukata da suke cikin kiraza su ne suke makancewa. Shi yasa malamai suke cewa akwai albasar, akwai albasira. Albasar shine gani na ido, albasira kuma gani na zuci. To idan aka ce makaho, Allah subhanahu ta'ala baya aibanta makafi waɗanda suka rasa idanunsu a duniya, ido wannan da ke cikin fuska, amma yakan aibanta makafin zuci waɗanda zuciyarsu ba ta gane abubuwa, ba ta fahimta, ba ta wa'azantuwa, ba ta ɗaukar izina. Don haka ashe mutum ya riƙa lura da halittar Allah, ya ɗaga kansa ya kalli sama, ya dubi kansa, ya dubi sauran halittu da Allah ya halicce su, ya ɗauki izina a haka. Wannan umarni ne daga Allah subhanahu ta'ala, kuma wanda ba sa yi an gwale su. Allah subhanahu ta'ala yana nuna ba su kyauta ba kuma ba su da hankali. Haka masu hankali su ne waɗanda suke lura da halitta su ɗau izina a cikin halitta. Allah subhanahu ta'ala a suratul Baqara har yanzu yana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Nan yayi zancen mutane masu mai hankali, ya lissafa waɗannan abubuwa. Tunda ba tafsirin waɗannan ayoyin suke ba, ambatan su kawai zan yi. In muka tsaya tafsirin su kuma shi ma sai ya ɗau mana lokaci. Allah subhanahu ta'ala ya lissafa halittar sammai da ƙasa da saɓanin da ke tsakanin dare da yini, wanda za mu zo dumi magana a kansa insha Allah, da kuma jirgin ruwa da yake gudana a cikin ruwa.
Wani girmansa ya kusa wata unguwa, kuma za a loda masa kaya masu yawa. Jirgin ruwa zai ɗauko jirgin sama, zai ɗauko jirgin ƙasa, zai ɗauko motoci, manya-manyan tireloli da nauyin kaya masu yawa, amma ya shiga cikin ruwa zai ga bai nutse ba. Kai kuma ga kaɗan hinken nan haka, kilo 60 50, kana tsindumawa cikin ruwa, idan baka iya iyo ba sai ka nutse. Wannan akwai hikima ko ba hikima? Abin tunani ne ko ba abin tunani ba ne? Shi yasa ya ambace shi a nan. Sannan da abin da ya shafi ruwa da ke zuwa daga sama, da yadda Allah maɗauki ke fitar da tsirrai da abinci da sauransu, da yadda yake juye iska ta barbari gajimarai, Allah subhanahu ta'ala ya zubo da ruwa, da yadda za a samu abinci da sauransu dai duka, da yadda Allah ya sakhare wato gajimaren su tsaya a sama, ba su zubo ƙasa sun lalata muku gidaje ba. Shine bainas sama'i wal ard, su ba a liƙa su can a sama ba, a jikin bangon sama, kuma sannan ba su zo sun faɗo kan mutane ba. To duk waɗannan la'ayatin, akwai ayoyi a cikinsu, amma ga suwa? Li qaumin ya'qilun. Shi wanda ba su da hankali ba sa lura da wannan. Shi yasa bambancin mutum da wato mai ilimi, mai hankali, mai fahimtar abubuwa da wanda baya fahimta, kamar bambancin ɗan adam ne da dabba. Za ka ga duk mutumin da baya lura da irin waɗannan, ba za a yi masa wa'azi ya fahimta ba, ba zai kula da girman Allah ba, ba zai lura da halittun Allah ya ji tsoron Allah ba sakamakon wannan, to da shi da dabba ba su da bambanci. Domin dabba dama abin da aka cire mata shine wannan akal ɗin, hankali. Hankalin ɗan adam da aka sa, ko ƙwaƙwalwar ɗan adam da Allah ya halicce ta, in ka tambayi masana halittar ɗan adam suna cewa a cikin halittar Allah ba abin da yake mai wahalar ganewa irin yadda Allah ya tsara ƙwaƙwalwar ɗan adam. The most complex creature, abin da ya fi wato wahalar a gane shi daga cikin abin da Allah ya halitta akwai ƙwaƙwalwar ɗan adam. Sai gashi kuma ita ce mai fahimtar sauran abubuwa, amma ba ta fahimci kanta ba ita ƙwaƙwalwar. An fahimci wannan zancen? Yawwa, saboda yadda Allah ya gina ƙwaƙwalwa, department department ne a cikinta, ɓangarori ɓangarori, sashen kaza da sashen fahimta da sashen gane hoto da sashen bambance kala, ko da sashen tuno abubuwa da suka gabata, da sashen hukunci, idda za ka auna kaza shine daidai, kaza ba shine daidai ba. Duk in ka tambayi waɗanda suka san wannan harkar za su gaya maka. Saboda me? Saboda Allah maɗauki ya gina wannan ƙwaƙwalwar dan ai wannan tunanin, a gano girman halittarsa kuma a gano girmansa. Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu na ce awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-juruz fanukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Nan kuma an yi amfani da afala yubsirun, shin ba sa gani? Saboda an kawo abubuwan da suke zahirai, shi kansa zaka iya lura da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya zubo da ƙasa, ƙasar da ta kaikashe ta bushe, amma sai ka ga nan da nan ihtazzat wa rabat, sai ta zama ta haɓaka. Yanzu a cikin me muke? Lokacin bazara, ƙarshen wato farko farkon muna jiran damuna ta fara shigowa, ƙasa a bushe take, ƙishirwa kowane cikin ƙishirwa, bal har ɗan adam ya fara rasa ruwan da zai sha a wasu ɓangarori saboda rani ya yi rani. Lokaci guda ba tare da mun biya wani bil ba, Allah ya zubo ruwa, ruwan nan ya gudana a ƙasa, ya tafi bayan gari a dam, a tafi gidan ruwa a tsara shi, a turo shi ana sha. Haka ne? Wanda ya kwanta kuma a cikin ƙasa a gonaki a je a yi shuka, Allah ya tsiro da wannan abu. Ka je da ɗan tsiranka ƙwaya kaɗan, ka buɗe ƙasa ka zuba, ka binne, ka dawo gida ka yi ta share baccinka. Baka san yadda Allah ke sa wannan abun ya tsiro ya fito ba, ba hannunka a ciki. Waɗanda ba su yarda da Allah ba, shi yasa ake ce musu su duba su ga yanzu wannan tsiron, in ɗan adam ba zai iya halittar kansa ba, Yanzu tsiro wannan da zaka jefa ɗan ƙwayar gero ka rufe, sai ta fito, sai ta zama sanda, sai a yi zanganniya ba ɗaya ba, ba biyu ba. Yanzu shi tsiron shi ne kansa, ai matuƙar iya abin da ya haɗu da shi shine wato cikin ƙasar da yake kewaye da shi, da ɗumin cikin ƙasar, da wasu abubuwa na sinadarai da Allah ya sa a cikin soil wanda su za su haɓaka, sai a yi fitar da shi wannan ɗan ƙwaya sai ya fashe, ko fashewarsa sai kuma wani abu ya fito daban. Da Allah maɗauki ya gaya mana a suratul an'am, faliqul habbi. Nan ce faliqul habbi shine mai keta ƙwaya, ƙwayar keta ta ake sai ta fashe, sai ta buɗe, sai kuma wani abu ya fito daban. Ba garin tuwon da kuke ci ba shi zai fito, wani abun zai fito. Wannan in ba Allah ba babu wanda yake iya wannan abu. Zaka ba za ka iya tasawurin cewa ƙwayar ita ce ta yi wannan abun da kanta ba. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a suratul an'am wasu ayoyi da ya jero da yawa, suratu an-nahl nake so in ce, da ya jero ayoyi da yawa da suke nuna yadda ya halitta a farkon suratul Nahl, da yadda ya faɗi halittu da yawa, duk a ƙarshen ayoyin yana haɗa su da wannan zancen tafakkuri da tazakkuri da ta'aqquli. Huwa allazi anzala minas sama'i ma'an lakum minhu sharabun minhu wa minhu shajarun fihi tusimun ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. سيتمي إن في ذلك لآية لكم، لآية لقوم يتفكرون، لآية لقوم يتفكرون. Yayi zancen zubo da ruwa daga sama, ruwan da za a sha, da tsirrai da dabbobinku za ku yi kiwon dabbobi da shi, yana fitar da tsirrai da zaitun. Waɗannan sai faɗi wani jinsi na nau'o'in abinci. Wannan ishara yake zuwa ga sauran, ya faɗi wannan kamar misali ne, da nakhil dabino, icen dabino, wal a'nab da inabi, sai kuma ya ce wa min kulli samarat. Shikenan komai ma ya shiga, ba kuma wani wanda ya taɓa da'awar akwai wani ɗan tsiro ɗaya da shi ya halitta shi ba Allah ba. Nan da Allah ya gaya mana shi ne, duk sauran abubuwan ma shi ne. To bayan wannan sai ce wa sakhkhara lakum al-laila wan nahara wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharatun bi amri inna fi dhalika laayatin liqaumin me ya'qilun. Ya faɗi yatafakkarun, nan kuma sai ya faɗi me ya'qilun. Ya zancan shine wanda ya hore muku dare da yini da rana da wata da taurari, dukkansu an hore su. Mai ma'ana horewa? Su amfane ku, kuma sannan suna nan haka kowanne an sake shi, babu wanda ya riƙe shi in ba Allah ba. Allah subhanahu ta'ala shi ya sanya duk abubuwan da kuke ji suna nan suna iyo, kamar da Allah ce kullum fi falakin yasbahun. Sibaha suke yi, iyo suke a cikin wato majarra, a cikin halittar Allah wanda ake cewa galaxy. Kowanne yana yawo, wannan yana gewaye wannan, kuma kowanne da tsarin. Irin abin da ke tsakaninmu da rana yanzu, Allah Maɗaukaki, ko da ke zan ambaci wannan in muka zo kan abin da ya shafi itkanin yadda ya halitta, wanda shi ma wata fuska ce ta fahimtar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halittarsa dan a ga ayoyin, dan a ɗauki izina. Mu ƙarasa waɗannan ayoyin. Sannan yake ya ambaci abin da ya shafi cewa da umarninsa ya sakhare su, sai ce inna fi zalika la'atin liqaumin ya'qilun. Sai ce wa ma zara'a lakum fil ardi, da abin da Allah ya halitta muku fil ardi a ƙasa, mukhtalifan alwanuhu, wanda launinsa daban-daban. Ka duba halittar ƙasa, abin da kake gani banda ɗan adam, dabbobi kawai jinsi jinsi, kowanne namiji da mace. Ka duba ƙwari, ka duba tsuntsaye masu tashi, ka duba masu jan jiki a ciki, masu jan ciki kai a cikin ƙasa suna yawo su fito, da mai cutar da mutum da mara cutar da mutum, kowanne da irin yadda Allah maɗauki ya yi shi. Ka duba cikin ruwa irin nau'i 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 kala kala. Wata halittar a can ƙasar ruwa kai ka ɗauka fulawa ce, Amma kana takawa sai ka ji harbi, ko ba haka ba ne? Suna nan miliyoyi, baka zancen dubbai, miliyoyi ne da Allah Maɗaukaki duk ya halitta. Sannan ya ambace ta inna fi zalika la ayatan liqaumin me yatadhakkarun ko yadhakkarun. Wannan kuma ga masu tuntuntuni, masu tunani, aya ce su ma gare su. Kun ga ashe duk waɗannan abubuwan ayoyi ne da Allah ya mana. Sai ya ce wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra, Allah kuma shine wanda ya sanya ya hore muku al-bahr, wato teku, lita'kulu minhu lahman tariyan, domin ku ci nama ɗanye fresh, shi ake nufi da tsari, wanda ke ba kafin ma babu wani abu da ya taɓa shi, ba a sa shi a fridge ba, haka Allah maɗauki ya sanya shi. Shi yasa Allah ya halatta mana duk abin da ke cikin ruwa, shi ba buƙatar yanka. Duk abin da ke ruwa in ka samu dama ka kwale kansa ya mutu, to ba mushe ba ne, je ka ci kayanka. Wanda ke yawo a sarari shine sai wanda aka halatta ma. Duk wannan shi ma jarabawa ce. Ga wasu suna kusa da kai amma an ce haram ne, shi kuma wancan ba kusa da kai yake ba, galibi in ba akan tafiya ba dama baka ganin sa, shi yasa sai aka yassare maka shi, kowanne ka samu je ka ci. Amma wannan da yake kusa da kai to banda kaza, banda kaza, banda kaza. To shi kuma wanda aka halatta ma din sai ka yi aiki, sai ka kwantar da shi, sai ka yanka, sai ka ce bismillah. Duk wannan yana daga cikin hikimomin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tastakhrijuna minhu hilyatan talbasunaha, daga wannan kuma tekun har yanzu ya sare muku kayan karau, kayan ado da kuke sanyawa. Za ku samu gwalagwalai da azurfa, pearl, diamond da sauransu, duk da za ku yi ado da su. Wanda ma ba su samu irin waɗannan ba, su wuri duk a ina ake samun su, wanda da ake adon da su. To duk dai Allah subhanahu ya ambaci wannan. Sannan ya ambaci ya ce wa la'allakum tashkurun, don kowa gode. Sannan ya ambaci har yanzu wa alqa fil ardi rawasiya, ya jeho wato duwatsu manya manya. Kun ga sai aka amfani ya jeho, kamar ka ɗauka watso su aka kawai ba tare da kula ba. A'a, duk inda aka sa dutse akwai manufar sa shi. Ya sanya shi saboda kada ƙasa ta janye da ku, ta malala da ku, ya zama ba ta da ƙarfi, saboda ta zama ta riƙe kanta ita ƙasar. Domin abin da ke duniya nan da kuke gani ya bayin Allah, shi yasa ake son ƴan uwa ku riƙa karatu sosai. Kun san duniya nan da muke kai, 70 da wani abu cikin 100 nata duk ruwa ne, ruwa ne. 20 da wani abu shine kawai wannan land ɗin da muke hawa muke takawa, har muke ta faɗa a kansa, mallakar gona, mallakar fili, duka gaba ɗayansa 20 da wani abu ne na halittar gaba ɗaya. Ita wannan ƙasar da ake ce ma al'arbu, al'arbu shine dai bature ke ce ma earth, duk ma'ana kusan lafazin iri ɗaya ne. To wannan ƙasar mafi yawanta ruwa ne, mafi yawanta haka yake. To Allah ya sanya duwatsu dan ya zama cewa ruwan can bai rinjayi ɗan abin da ya bari na ƙasar ya zagonye ba gaba ɗaya. Domin nan da nan in aka bari inda ba duwatsun, to shikenan ƙasar sai ta zagonye. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci a wa'anharan, ya sanya muku ƙoramu. Ku duba ruwan teku sai sanya masa gishiri, ba shi da daɗin a shashi, amma anhar ruwan ƙoramu sai ya zama mai daɗin a shashi. Wasu bulan ya sanya muku hanyoyi, hanya na yadda za ku bi ku je daga gari kaza zuwa gari kaza. Daga ɗan adam kawai ya fara taka wuri guda, wani ma ya biyo, wani ma ya biyo, sai ya zama turuqun mu'abbada, sai zama shikenan an sa hanya ana ta binta. Sannan ya ce la'allakum tahtadun, ko kwa samu shiriya. Yace wa alamati, da alamomi, wa bin najmi hum yahtadun, da hanyar kuma amfani da wato taurari, duk ana shiryuwa a gane hanya. Ihtida'i nan ba ihtida'i shar'i na addini ba, ihtida'i kauni na neman hanya zuwa wani gari ake nufi. Yawwa, kan mutum ya bi taurari ya ce a nan zai shirye shiryar addini. Abinda ake nufi bin taurari dan a gane hanya.
Domin taurarin nan yadda suke, in mutum ya karanci yadda fitowarsu da yawonsu da zagayawarsu, ya san a kowane lokaci, a kowane wata, wani lokaci in ya zagayo rana kaza da ƙarfe kaza, to tauraron yana wuri kaza, da ƙarfe kaza na dare in ka ga tauraro wuri kaza, to nan ne alamar hanyar zuwa kaza. Da duk da haka ake gane hanyoyi. Wannan shine wannan. Insha Allah mun zo suratul an'am, Allah ya ba mu rai da lafiya, duk za mu karanta waɗannan, la'alla mu maimaita wani abu da muka ambata a nan, amma ban faɗi komai daga cikin ayoyin ba, kuma ba sai mun fassara duka ba, saboda ba shine dalilin tafsirin ba. Zancen kawai maganar tafakkuri da tazakkuri. Bayan ya faɗi wannan sai ya ce: afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkaru. Yanzu shin wanda ya halitta daidai yake da wanda bai halitta ba? Me yasa ba kwa ganewa? Me yasa ba kwa tunani? Ku yi tunani mana, wanda ya halitta daban yake da wanda bai halitta ba. Sannan sai ce: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Wannan duka na faɗa mana ne saboda tuna mana ayoyin Allah subhanahu wata'ala da a ciki Allah ya umarce mu kuma ya nuna muhimmancin a riƙa yin tunani. Don haka ya ‘yan uwa, tunani na yiwuwa ne cikin abin da ka san shi. In mutum bai san waɗannan abubuwan ba, ko ya duba ya tuna wani abin ba zai gano shi ba. Yanzu wani ƙwaron in ba kama shi kai ka kai shi wurin masu ilimi suka sanya shi a microscope aka duba halittar yadda yake ba. Kwanaki a darasin Igafatul Lafan muke zancen kuda, da yadda Allah halicci kuda da irin abubuwan da yake, da kuma meye ma'anar cewa wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Duk yi magana ko? Idan kuda ya ƙwace musu wani abu ba za su iya kwata ba. In kuda ya ci maka abinci ba za ka iya karbewa ba. Duk mai hikimar wannan saboda yadda Allah maɗauki ya yi shi, ba sai mun maimaita ba. To kowace halitta in kai mata kallo na kusa sosai, to a nan ne za ka samu wannan tazakkuri da tafakkuri da ta'aqquli har ka ga girman Allah. Amma in kallo ne kawai na haka ba tare da ka tsaya ka yi tuntuntuni akan abu ba, za ka fahimci komai ba. Shi yasa wannan yake nuna mana lalle ne yan uwa a yi karatun nan, karatun bokon nan da zai sa ka san sciences ɗin nan, ka karanta biology, geography, waɗannan abubuwan duk ka san su, yana cikin manya-manyan abubuwan da suke ƙara mutum imani. Wanda duk ya ce maka haramun ne ka koyi wannan, to lalle shi ya kore ka daga yadda za ka fahimci Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In wasu ba musulmi ba sun karanta, sun rubuta, sun kasa fahimta, sun faɗi wani abin da yake kafirci a ciki, to musulmi in suka karanta ba za su ga kafirci ba, imani za su gani saboda abin da aka shimfiɗa musu a Ƙur'ani. An fahimci wani abu? Don haka shirme ne wani ya zo ce muku karatun boko haramun ne, kaza da kaza da kaza. Babu wanda ya nesanta ka da sanin kanka da fahimtar me ya kawo ka duniya irin wanda ya hana ka wannan ilimi. Kuma duk abin da za ka yi in baka karanta waɗannan abubuwan ko baka taɓa ji ba, akwai wasu abubuwan da za ka ga a salafus salih da zan zo mana wannan maganar, irin yadda su kansu sukan yi tunani akan halittar Allah. Su Allah ya ba su hangen nesa da zurfin tunani da ƙarfin imani da gaskata abin da Allah maɗauki ya faɗa. Mu yanzu muna nesa da fahimtar Alƙur'ani, muna nesa da fahimtar ita kanta duniyar, ballantana mu haɗa biyu har mu ga yadda Ƙur'ani yake gaskata yadda halittar take. Shi sa dole ne yan uwa mu tashi mu yi karatu da na addini da na duniyar nan don mu ƙara fahimta shi kansa addinin yadda ya kamata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da wannan ayoyi 10 na ƙarshe na suratu Ali Imran ya yi wani abu a hadisin da Ibn Hibban ya ruwaito a cikin sahihinsa, kuma Malam Albani ya hassana shi, ya ruwaito daga Ubaid ibn Umair yana cewa ya tambayi Aisha radiyallahu ta'ala anha, yake ce da ita: akhbirina bi a'jaba shay'in ra'aitihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ki ba mu labarin abu mafi ban mamaki da kika gani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Aisha take cewa radiyallahu anha, Sai ta yi shiru kai karan farko, sannan sai ta ce, wata rana da daddare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni, in ji Aisha, yace ya Aisha, zarini ata'abbadu laylata li rabbi, ki ƙyale ni wannan daren, wannan daren ina so dan Allah ki ƙyale ni zan yi bauta ga Ubangiji. Aisha radiyallahu ta'ala anha tace, wallahi inni la uhibbu qurbaka wa uhibbu ma yasurruka. Tace wallahi ni ina son kusantarka, ina son ya zama ina tare da kai, ina jikinka, sannan kuma ina son abin da zai faranta maka rai. Ma'ana kun ga ta nuna tana sha'awar ta zama tare da shi din, kuma amma tun daga abin da yake faranta masa rai a yau wannan daren yana so ya amfani da shi don ibada. Ta ce shi kenan, bismillah. Ta koma gefe ta kyala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya miƙe ya alwala, sannan ya fara sallah. Ta ce yana sallan nan yana kuka, bai gushe ba yana kuka sai da ya jiƙa gemunsa, ya jiƙa ƙirjinsa, ƙirjin ta fara ambata, sannan ta ambaci gemu, sannan manzo sallallahu alaihi wasallama har ƙasar da take gabansa inda yake tsaye sai da ya jiƙe da hawayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai da Bilal ya shigo ya yi sallama, ya zo ya sanar da shi lokacin sallah ya yi, sai ganshi yana kuka, sai ke cewa ya Rasulullah, menene ya sanya ka kuka bayan kuwa Allah ya gafarta maka komai, da abin da kai da abin da baka yi ba duk an gafarta maka? Sai ke ce da shi, ya Bilal, ba zan zama bawa mai godiya ba? Shi ma a wannan riwayar ya ambaci wannan. Sannan sai ya ambaci cewa a wailun liman yawa, sai karanta laqad, ya ce laqad nazalat alayya laylata ayatun wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Yace a daren nan an saukar mun wasu ayoyi wanda azaba ta tabbata ko bone ya tabbata ga duk wanda ya karanta su bai yi tunani ba. Shine sai karanta waɗannan ayoyi guda 10 na ƙarshen suratu Ali Imran: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, har zuwa ƙarshen surar baki ɗaya. Ya ayyuhal ladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun, har zuwa ƙarshe. Waɗannan ayoyin tare aka saukar da su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan dare. Dalilin kukansa kenan, tafakkurin shi ma yayi shine yake wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban masu tafakkuri a ayatillah, kuma ga irin abin da tafakkurin ke haifar masa, ya zubda hawaye, yayi tunani akan halittar Allah. Tun kafin masu science su binciko ga yadda Allah ya halitta, Allah ya bashi labarin waɗannan abubuwan duk a cikin Alƙur'ani. An fahimci wannan? Sannan al-Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito daga Kurayb maula Abdullahi dan Abbas, yana cewa Abdullahi dan Abbas wata ran ya bashi labari. Ina faɗa da Hausa saboda mun karanta Larabcin da fassararsa zai ɗau mana lokaci. Yana cewa wata rana ya kwana a ɗakin Maimuna, Maimunatu bintul Harith, ‘yar uwar mahaifiyarsa, khalarsa kenan. Yace sai na kwanta a gefen shimfiɗar a kaikaicen su, su kuma suka kwanta a tsaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Maimuna. Ma'ana a shimfiɗar sai zo daidai kafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ya sa kansa ya kwanta. Shi Ibnu Abbas lokaci yana ɗan ƙarami. Wani nuna mana halaccin irin wannan, muddin dai ba wata buƙata ce ta iyali take ta faruwa tsakanin miji da mata ba, ba laifi ba ne in yaro ƙarami ya kwanta tare da su. An banki wannan? Musamman wanda yake kuma maharami ne na ita matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ana cikin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bacci can, Sai ya farka. Da ya farka ya riƙa mutsike idonsa da hannu, yana goge yadda dai mutum in ya tashi daga bacci yakan goge idonsa dan ya fidda bacci, ko kakan yi irin wannan kai ma ko? Yawwa. To a lokacin nan sai ya karanta waɗannan ayoyi guda 10 na ƙarshen suratu Ali Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli, har zuwa ƙarshe. Shi yasa al-Imam al-Bukhari ya sanya wannan hadisin ma a babin halaccin karanta alqur'ani ba tare da alwala ba, saboda daga tashinsa bacci, kuma tun da daren ba na janaba ba ne, an fahimta, alwala kawai zai yi, ya tashi ya mutsike idansa, kafin ya tashi ya alwalar sai da ya karanta waɗannan ayoyi guda 10 har zuwa ƙarshen sura. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. Da ya gama shine ya tashi ya ɗauki wata salka a rataye, ya ɗauki ruwan cikin ta ya alwala, shine kuma ya kama sallah. To shine hadisin nan da Ibn Abbas ke ba mu labarin cewa ya tsaya a gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya sa hannunsa a kunnensa yana masa wasa da kunnensa, sannan suka ci gaba da sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin na so in faɗa dai dama shine a wannan ayoyi na ƙarshen suratu Ali Imran suna cike da darussa. Shi yasa la'alla yau duka abin da za mu tattauna akan waɗannan abubuwa ne. Mun ji tafakkurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, haka zaka samu magabata da yawa sukan yi irin wannan tafakkuri, su zauna su ta kallon ayoyin Allah. Wani ya tagumi ba tagumi na nadama ba, wani ya daga kansa ya ta kallon sama, wanda shi ma ibada ce tunda Allah madauki ya siffanta masu yinta. Zaka tafakkuri ibada ne, in dai tafakkuri ne fi khalqillahi allazi natijatuhu ziyadatul imani, in dai sakamakonsa shine ƙarin imani, to wannan ibada ne, nau'un min at-ta'abbudi. Zaka ga suna yi da yawa. Galibi wanda ya kalli abun ta ɓangaren alkauni, in ya san wani abu dangane da wannan zai ƙara masa imani. Wani kuma zai kalli abin ta ɓangaren abin da Allah ya faɗa game da abin na ni'imomi a kansa. Kamar da Abu Sulaiman Darani yakan ce babu wani abu da zai kalla a rayuwarsa sai face ya ga wata ni'ima da Allah ya masa a cikin wannan abu. Duk abin da ya kalla a cikin halittar Allah yana kallon ni'imar da Allah ya masa a wannan abu, ko menene. A kana son karuwa akan wannan babin cikin ɗaliban ilimi, na sha ambata mana littafin Kitabul Azama na Abu Sheikh Al-Asbahani, ku neme shi. Duk da dai kuma a kiyaye da hadisai mawdu'ai da da'ifai da yawa sosai a cikinsa, kuma amma dai an masa tahqiqi, an masa aiki. In ka ɗau ka samu wanda aka yi ma wannan tahqiqin, insha Allah za ka huta. Abu Sheikh Al-Asbahani, Kitabul Azama, babin farko ma da ya fara ambatawa a cikin littafin shine babul amri bit tafakkuri fi ayati Allah azza wa jalla wa qudratihi wa mulkihi wa sultanihi wa azamatihi wa wahdaniyatihi. Wannan shine babin farko a cikin littafin, babin da yake magana akan a tunani, umarnin da ya zo akan a yi riƙa yin tunani, ka zauna ka riƙa yin tunani, ka yi tsam da kanka kana tunani a halittar Allah, kai ba halittar kanka, kai a matsayinka na ɗan adam, zauna ka kalli yadda Allah ya ƙera ka, irin zubi da diri da Allah ya maka. Kamar kun na ambaci zancen ƙwaƙwalwa ɗazu, to haka dukkan yadda ɗan adam Allah ya halicce shi, suna ce biliyoyi biliyoyi na cell, shine ake ce ma khalaya, shine khaliya da ake cewa mufradinsa, jam'insa shine khalaya da larabci. Biliyoyin cells da Allah ya halicci ɗan adam da su, kuma kowane ɓangare an sa concentration na wasu cells ɗin don su ba da wata fa'ida ta wani abu. Ma'ana an sa wani abu da yawa a wani ɓangare don su yi wani amfani. Wajen ji na kunne aka sanya abubuwan a wajen, ma'ana wajen jin sauti aka sanya ma wasu abubuwa a kunnenka. Kallo da ido, ka duba ka tambayi likitoci yadda aka yi tarkibin halittar ido, leya bayan leya na yadda Allah maɗauki ya halicci abubuwa.
Fatar ka nan, wannan fatar wajen hawa bakwai ne fatar ita kanta. Yadda ka san in an tona ƙasa, in aka yi ramin da ake mahaƙar ƙasa ɗin nan, a wani lokaci zaka ga ƙasar wani takan bambanta wajen kala, ko daga jar ƙasa ka ga farar ƙasa layi layi. To haka fatar jikin ɗan adam take da an matso da ita kusa. Ku duba yadda Allah ya halicce mu ta ɓangaren irin abin da ya sanya mana a jikin yatsu na zanen nan, fingerprints ɗin nan. Duk duniya babu wani ɗan adam guda biyu da zanensu ya zama iri ɗaya. Duk duniya kowa zanensa daban yake. In ko ɗanka na cikinka zanensa daban da naka, har duniya ta tashi duk wanda za a halitta. Wannan abin ba zai yiwu ka ce haka kawai coincidence, kamar yadda wanda ba su yarda da Allah suke cewa wai haka kawai ai abin ya samu. In sun rasa yadda za su yi sai sai maza ne ta shirme. Allah ne mai wannan itqani. Za mu zo kan maganar itqani, la'alla nan ya fi dacewa mu faɗi wannan abu. As-Suddi da Alfiryabi, tafsirin da suka baiwa wannan faɗin Allah maɗauki da yake cewa sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, zan kawar da waɗanda suke girman kai, to zan kawar da su an ayati daga kaya, daga ayoyina, mana waɗanda suke girman kai ba tare da haƙƙi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce zan kawar da su daga ayoyina. Me ake nufi da kawar da su daga ayoyi? As-Suddi yake cewa abin da ake nufi ai asrifuhum an tafakkuri fiha, zan hana su tafakkuri a ciki, ko sun kalla ba za su iya tunani ba saboda girman kan da Allah ya ba su. Ashe kenan tunani akan ayoyin Allah wani abu ne ma'amurun bihi. Shari'a ta zo da cewa a riƙa yin tunani akan ayoyin Allah. Ka riƙa, in kun fahimci dai ayoyi dama abin nan ambata ko ana nufin halittun Allah, ka riƙa dubawa kana tunani akan su. Yanzu wannan abin da muka ambata na fingerprint, in ba an yi amfani da microscope din da zai nuna maka yadda zanen yake ba, ta ina ka sani? Haka duk yadda zaka dangwala wannan ya dangwala wannan ya dangwala, ba lalle ku iya ganewa ba. Bayan an gano ne shine yanzu ake amfani da shi dangwale. Idan ba ka da baka iya signature ba, duk duniya ba signature da ta kai wannan inganci. Duk abin da zaka rubuta dama me signature ne, is another way of writing your name, shi ake nufi da signature. Yawwa, ka rubuta sunanka ta wata hanya wanda ba wanda zai yi sai irinka. To kaga ko in ana so a yi amfani da wannan ne dan ya ƙara bambance ka daga wani, kada wani ya saci naka, to ai ba abin da ya kai wannan. Shi yasa dama in an kawo maka takarda an ce ka kai dangwala, kar ka ce an rena ka baka iya karatu ba, tafi signature inganci wannan abu. Allah ya kyauta. To waɗannan abubuwan suna nan da muhimmancin su. Malamai sun kafa hanyoyin da za mu gane. Zan tsaya kan abubuwa biyu yau insha Allah: khalqis samawati wal ard da kuma al-laili wan nahar. Insha Allah gobe ma je kan sauran, ban sani ba lokacin inda saura shi ma yanzu. Abin da ya shafi halittar sammai da ƙasa, ta wace hanya za ka lura da halittar sammai da ƙasa har ka ga girmansu, sakamakon haka ka ga girman mahaliccinsu, mahaliccinmu baki ɗaya shine Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyoyi daban-daban. Hanya ta farko, min jihati kibariha wa si'atiha, ka kalli girman halittar shi kansa ya isa abun wa'azi. Girman halittar Allah yadda ya halicci sammai da ƙasa. Wannan kalmar ta sammai da ƙasa da muke ji, akwai ayoyi da yawa ita kanta a cikinta. Malaman zamani wanda suka karanta harkokin yadda Allah ya halicci sammai, masu hangen nesa, kun san kyamarori da yanzu abin da muke yi dai da kyamara za ta hango wani abu ta ɗau hotonsa ko? To an kai yanzu akwai abubuwa kuma da suke magnifying abu, su buɗaɗa abu, su girmama shi ta yadda za ka ga girmansa. Yanzu akwai wani glass da in ka ɗauka ka sa a idan ka nan sai ka ga mutum ya zama kwangwaran haka ƙato, ko haka ne ko ba haka ba? To ci gaba ya kai yanzu ana iya kallon a ga wata Ta hanyar irin waɗannan kayayyaki, telescope, a sa a hangi abin nan da nan, sai ga wata ran da ake tsammanin za a gan shi nan, sai ka ga ya taimaka an gan shi da wuri. To akwai kuma wasu har yanzu da za su hango maka wata shi kansa, ai ta matsawa, ana zooming, ana zooming, ana zooming, za su ga yadda halittar wata yake. Wannan kun ga ba kwatance ne kawai na mutum ya zauna ya tunani ya kintata maka abu ya kai kaza ba. A'a, yanzu ci gaban ilimin ya kai yadda suke ganin waɗannan abubuwa ɗin, yadda kuma za a iya sawa abin kallon a sanya masa abin da ba zai cutar da ido ba, duk ƙarfin abu kuma iya hangensa. To waɗannan mutane sun hango mana yadda halittar nan ta duniya take. Na so in ambata mana yanzu ko saboda munasabar wannan ayar, ko ba dan komai ba, ya kai bawan Allah, ka rena kanka, ka daina jin kai kana da wani girma. Yanzu abin da kake gani da girma nan mafi kusa da kai shine ginin masallacin nan, ko ba haka ba ne? Ya fi ka ko bai fi ka ba? Yawwa. In ka fita kuma akwai wasu gine-ginen wanda suka fi masallacin nan, akwai dogwayen gine-gine har yanzu. Yanzu ɗan adam yana tsere da tsakaninsa da juna, ƙasashe suna tsere don su gina skyscrapers da ake cewa, wanda suka fi kowanne tsawo, 170, 150 sama, 200, 300 hawa. Wani ma a yi shi zai iya abin nan rausayawa haka, amma ba tare da ya faɗi ba. Duk suna nan masu ilimin gini suna ta wannan irin ƙoƙari. To duk abin da za ka gani na tsarin halittar Allah subhanahu wa ta'ala, mamaki kuke? Ba ku taɓa ji ba ne? An yi nisa abin yanzu duk ana yi. To wannan na fara mana ne da namu na kusa da muke gani. To a ƙarshe kuma mai za ka kalla? Sai ka kalli faɗin ƙasarku da kake cikinta. Kai, Najeriya tana da faɗi. Sai can kuma ka ce ƙasa ka zama tana faɗi. Yanzu kuga Saudi Arabia ta yi Najeriya biyu da rabi faɗin ƙasa kawai. Rairayin Sahara ne. Za ka ɗauko Najeriya guda biyu, ka yanka Najeriya rabi ka sa, shi na su maka faɗin ƙasar Saudi Arabia. To wannan haka ɗin ka haɗo, sai ka ce wannan ƙarata Ifriqiya, mana African continent, sai ka haɗo a ce Asia, ko sai a tafi Americans, Latin, waye waye, duka haɗo su wannan a ɓangarorin duniya ɗin, ka tattara su, shine za su baka wannan kashi 20 da wani abu na iya land da ake da shi. Sauran abin da ake ce ma al'ard, shine earth ɗin nan, to duk ruwa ne sauran. Kun ga duk wannan faɗin da na misalta mana, ka matso da shi kusan, sai ka tafi kuma kana nisa, kana nisa. A yanzu kowa a cikin kun ya ɗau wayarsa zai iya samun Google Earth. Kun san Google Earth? Za ka iya ganin masallacin nan yanzu ana tafsiri. In kai sa wayarka ka shiga Google Earth, ka sa Birnin Kudu, kai ta buɗe hoton, kai ta buɗe hoton, zai nuna maka duk titunan nan. Duk na gwada ni, na taɓa gani. Zai nuno maka duk wannan masallacin da titin nan da gidajen, duk zaka gansu. To in kana matsawa baya, kana zooming baya baya can, sai ka koma inda zaka ga ƙasar haka yar hinken nan, ita duniyar wannan da ake cewa al'ard. Saboda taurarin nan na ɗan adam da ake cewa da ake sawa a sama, kun san ta hanyar su ne ake yin wannan wayoyin. Daga nan muke receiving information, ka buga wannan wannan, ka buga wannan, ku ta zancen ku, duk yana nan a wannan sama din, tauraron ɗan adam da ake cewa. To daga nan ake baka duk hoton da zaka ɗauka a duniyan nan. To ta irin wannan zaka ga yadda Allah maɗauki ya halicci ita ƙasar. Yanzu kun fahimci yadda ƙasar mu take ko? Ma'ana ba fa ƙasar mu Najeriya ba, ina nufin al'ard. Yawwa. To ita ɗin nan wannan ƙasar tamu akwai wata halittar daban, ana ce mata Jupiter. Ai wanda suka karanta wannan harkar geography duk kun ji sunanta ko? To ita girmanta yayi wannan ƙasar tamu sau 1300 faɗin girmanta. Ita kuma ka haɗa ta da rana, rana ta fita da irin wannan ko fiye da wannan. To wani wa'azin ne ya zo mana. Wannan ranar da kuke gani, yadda Allah subhanahu ta'ala ya sanya ta, suna cewa tana da diameter, Wanda ya san diameter, faɗinta abin nan kilomita 1,392,000 faɗinta. Za ka ɗauki wannan duniyar tamu wadda ake ce ma al'ardu, da za ta tsomu, ka tsoma ta a cikin abin nan rana, adadin duniya ɗaruruwa ko dubbai, wannan girman duniya za su shiga maka cikin rana saboda faɗin girman rana yadda take. To ita ranar a cikin manya-manyan halittun Allah, taurari manya-manya da kuke gani, kun ga taurarin da kuke ganin su haka kamar ƙanana, nisa ne yasa kuke ganin su haka ƙanana. Akwai wata tauraruwar ana ce mata Antares, da Larabci suna ce mata qalbul aqrab, wai zuciyar kunama, shine Antares. To ita kuma nata diameter ɗin, faɗinta kilomita miliyan 300 ne, miliyan 300 faɗinta, yadda su suka lissafa a kintacen da suka yi. Akwai Mars da ake faɗa, shi ma wani ɓangaren halittar ne, kilomita 227 shi ma nasa faɗin. Akwai wanda ake ce ma abin nan VY Canis Majoris, shi kuma wannan sun ce zai yiwu ka ɗauki duniyar mu wannan duniyar ta al'ardu, ka ɗauki irinta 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 guda quadrillion 7. Kun san quadrillion? Me muka sani? Na farko akwai miliyan ko? Miliyan 1 shine a dubu sau dubu ko? Yawwa, in ka samu wato mai zero zero guda nawa? Guda shida in za ka rubuta miliyan 1. Biliyan kuma shine mai zero zero guda tara ko? Triliyan kuma shine mai zero zero guda nawa? 12. To in ka ƙara zero zero uku akan wannan shine ake cewa quadrillion. To quadrillion ɗin guda bakwai, girman wannan majoris ɗin girmanta ya kai ka ɗauki wannan duniyar tamu guda guda ɗaya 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 har quadrillion guda bakwai ka tsoma ta a cikin wannan, duk za ta shanye. Kuma wannan ɗin gaba ɗaya in ka haɗa su da wasu taurarin baki ɗaya, in ka haɗa su, su suke yin galaxy guda ɗaya. Galaxy ɗaya in ka haɗa su ka tattaro su shine galaxy ɗaya. Kuma shi galaxy akwai kimanin sama da 1,000 zuwa 100,000, abin nan kai biliyoyi, kai biliyoyin irin wannan galaxy, shi ma Allah ya yawa da su, ba guda ɗaya ba ne ko guda uku, ballantana ka ce ga irin wannan girman nasu. Kun ga lamarin harkar halittar Allah ya fi ƙarfin abin da za ka iya sauwara shi. Wannan kawai abin da su masu ilimin yanzu har suka iya kwakwalowa suka gano ne. Nan gaba ci gaba da binciken, tunda kullum ana yin sa, za a gano wasu abubuwan da sun fi haka ban mamaki. Don haka maganar Allah ya fi ƙarfin abun wasa. To kuma waɗannan abubuwan galaxy, kamar da ake cewa yawa 1 billion ne kai galaxy 1 billion ne suke cewa komo. To shi kuma suna cewa a kowanne galaxy akwai, in kana so ka kwatanta, kimanin wani abu da suke cewa maparsec guda 1,000 zuwa 100,000. Kowane parsec ɗaya shine tiriliyon 31 kilomita. In kana so ka auna faɗin galaxy ɗaya, kilomita tiriliyon 31, ba ka yi wannan lissafin ba. Waye zai iya? Babu. To shine zai baka wannan faɗin. Sannan kuma irinsa irinsan Allah ya yawa da su. Don haka wani wai mutum ya zo yanzu ya ce shi bai gane dan an ce as-samawatu sab', ya ɗauka waɗannan abubuwan duk zai yiwu. Waɗannan abubuwan guda ɗaya da kake gani, wanda muke gani nan, iya fada'in da muke ciki, cikin area da muke ciki ne ya zama iya galaxy guda nawa? Shine guda ɗaya, shine samawatin sama guda ɗaya. Ya zama akwai irinsu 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 kuma ga su nan. Saka Allah shi ya san abun. Kar ka zo ka gwada Wannan ilmomin wata ran kana ci gaba kana karantawa sai ka zo ka ce to ai wannan ya saba ma adadin da aka faɗa Qur'ani kenan. Ai baka fahimci me ake nufi da as-samawatin ba, baka fahimci kuma waɗannan abubuwan da ake nufi ba. Ilimin nasu bincike suke har yanzu, don haka bai kai har yanzu a ƙure Qur'ani a ce ya saba ma waɗannan abubuwan ba. Kawai kai imani da na Qur'ani yadda ya faɗa, to ka tsaya iya nan. Waɗannan abubuwan ka ga girman Allah su ƙara maka tsoron Allah, su ƙara maka komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. To waɗannan abubuwan da ake ambatawa ya ku bayan Allah, wannan galaxy galaxy ka tara su da halittun gaba ɗayansu, duk girman su ka tara su, su kuma aljanna ta fi su girma. Aljanna ardu has-samawati wal ard, haka Allah ya ce, ko ba haka? Faɗin aljanna shine as-samawat, wannan nassin Qur'ani ne. Duk abin nan da aka ambata maka su, wannan majority da waye da waye da waye, dukkan su aljanna ta fi su faɗi. Ita kuma aljanna al'arshin Allah ta fi ta girma. Allah subhanahu wata'ala da yayi al'arshi ya fi komai girma. Don haka ka rufe bakinka kawai dangane da ya Allah yake, wannan ba ilimin ka ba ne. An fahimci wannan zancen? Kamar yadda malam mai risala yake cewa yatafakkaruna fi makhluqati fi ayati ko wala yatafakkaruna fi ma'iyyati zatihi. Su ‘yan adam suna tunani ne a halittar Allah, ka duba ayoyin Allah kai tunani, amma ba zancen kai tunani akan yaya shi Allah yake ba, yaya duniyar ka take baka gama fahimta ba. Mahaƙar ƙasa ta garinku baka san yadda take ba, dutsen marantsa baka haushi ka san yadda yake ba. A nan garin kenan, ballantana ka san jihar Jigawa baki ɗaya, ka san Najeriya baki ɗaya, ka san Afirka, ka san duniya duk gaba ɗaya. To duniyar fa in ka ga hoton da suke yi yanzu haka za ka ganta ɗan wani ɗigo in ka aka kwatanta ta da rana. Ta ɓangaren itkani kamar za mu zo kansa gobe insha Allah, yadda Allah ya sanya distance ɗin tsakanin rana da duniya, ko yaya duniyar a zagayawar da take, ranar ma zagayawar da take yi, da za a rage adadin wannan milolin su matsa kusa, duniya sai ta zagonye gaba ɗayanta. Duk abin da ke cikinta da duwatsun da komai, heat ɗin, tsananin zafin ba zai bari mu rayu ba, duk mutuwa za a yi. Matsawa kaɗan haka an matsa sai duk a mutu. To zan Allah in ba Ubangiji mai iya abu ba, waye zai sanya wannan abun da wannan irin tsarin har ya shekaru miliyoyi ba a san ƙarshen sa ba? An fahimci wannan zancen? Don haka mu ji tsoron Allah. Dama wannan shine fa'idar abin da ake so mu ji kenan a wannan karatu. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. In Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba insha Allah zuwa inda muka samu dama. Duk da ba tsawaita nake so mu yi sosai ba, gwargwadon dai da za mu fahimci abin da muke so mu magana, ya saman mana wannan ganin girman Allah din, kuma ya saman mana ƙarin imani a zuciya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.